أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biyo bayan yanda wasu daga jama'a daga cikin 'yan ta'adda ƙungiyan su Idrisa Madaki suka ije makamansu a ƙasar Nijar, wannan wani abu ne wanda ya kamata dole mu gode ma Allah. Shi duk inda aka ce ƙofar sulhu ta buɗu, to in Allah ya so ya yarda al'amura sukan sauƙi. Sulhu Hudaybiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, duk da waɗansu suna ganin kamar an tauye musulunci, an danne musulunci, manzon Allah duk ya amsa ya ce ya ji ya gani. Ya yi wannan sulhu tare da mutanen garin Makka. Sahal kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hango ya ce haza sahlun sahalallahu amrakum, wannan shine sahal, Allah ya yassare muku al'amuranku. To a kullum duk wata ƙofa da za a samu daidaito, a samu natsuwa, al'umma su bauta ma Allah yanda ya kamata, yakan zama nasara, yakan zama alkhairi. Waɗannan jama'a da suka zo suka ije makamai, sanin kowa ne wallahi waɗannan ta'addanci a ƙasashen Afirka ɗaukan nauyinsu ake yi. Kuma bacin wannan wanda aka ƙirƙira waɗanda kaɗai suka addabe mu, to akwai sababbi suna nan ana ƙara ƙirƙiro su. Kamar yanda jama'a suka ga bidiyon da Aljazeera ta yaɗa ta waɗanda suke ta ƙoƙarin recruiting 'yan ta'adda a waɗannan ƙasashe namu na Afirka. Kuna ganin ga hotunan wasu daga cikin hotunan da suka yaɗa nan, wanda jawaban da suke ma mutane, sun tara mutanen gari da makamai a hannunsu, kuma wai suna kiran mutane da su zo su bi tafiyansu. Kuma kun san irin yadda ƙuncin rayuwar nan da ake ciki, tsadar rayuwa a ƙasashenmu Najeriya, Mali, Burkina Faso, kai duk wani ƙasar Afirka tana ɗanɗana kuɗanta a tsadar rayuwa. Kuma wallahi a tsadar rayuwar nan da muke ciki artificial ne. Su sun saba su je su siya apple $5, wanda a kuɗin Najeriya $5 ɗin nan wurin 7,500 ne, sai mutum ya siya apple guda ɗaya. Mu ko nan Allah ya yassare mana rayuwa, muna rayuwa cikin sauƙi, cikin lumana. Duk iya tsadar rayuwa da more rayuwan da suke tutiyan suna da shi, ba su samu kwanciyar hankali da natsuwan da muke ba. Talaka zai lallaɓa, ko bai yi sana'a ba, zai noma, zai ci abinci ya ƙoshi. To duk yanda za su yi su jefa mu a cikin bala'i da fitina, waɗannan nasaru suna iya bakin ƙoƙarinsu don su ga sun jefa mu a cikin damuwa. To kwatsam aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso, wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da ya ƙara jefa su cikin damuwa. Duk wani abun da suke da shi wanda hannunsu ke kaiwa na madafun iko akan tattalin arzikin waɗannan ƙasashe, sun ga an sassaɓule hannunsu, yanzu ba su da dama. Sabida haka meye za su yi? Shine su je su ƙirƙiri waɗannan ta'addancin wanda za su dama ma waɗannan gwamnatin da suka amsa na waɗannan ƙasashe lissafi. Muna fatan Allah ya maida musu da sharrinsu da makircinsu. Su kuma waɗanda ake amfani da su, muna roƙon Allah ya dawo mana da su cikin hayyacinsu. Amma al'umman ƙasar Nijar, ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu koma mu rinƙa ma ƙasarmu da al'ummar ƙasarmu addu'a. Don wallahi shi kaɗai ne mafita, amma dukan ya yi yawa. Matsalolin sun yi wa ƙasar Nijar yawa. Wallahi suna da yawa, don ma Allah ya taimake mu da jajirtaccen shugaba ne, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda yana yaƙan matsalolin nan iya ƙarfin shi. Allah kuma yana ganin zuciyan shi, yana yi don al'umma su ji daɗi. Sai Allah ya rinƙa yassare al'amuran. Wannan a ɓullo da sharri ta Benin, kaga cikin sauƙi Allah ya kawo waraka. A ƙullo sharri ta wannan ƙasa.
Kaga cikin sauƙi Allah ya bada mafita. A ƙullo sharri ta ko'ina, amma sai kaga Allah na bashi mafita, yana bashi wayon da zai kauce ma abin da ake gudu. Wallahi mutane da dama, idan da mutumin nan zai fito ya baku labarin barazana da yake fuskanta a duniya gabaki ɗaya, wallahi sai kun tausaya mishi. In kuka ji irin barazanar da ƙasar Nijar take fuskanta, ba don komai ba saboda kawai an hana azzalumai su yi zalunci, an hana masu cuta su yi cuta, an hana masu neman su kwashe dukiyan al'umma, su al'umman su zauna cikin wahala, su su ji daɗi. To wallahi in ka ga yanda waɗannan mutanen suka yi mishi ca ko ta ko'ina, to wallahi in ya buɗe maka abin da ke ƙirjin shi sai ka tausaya mishi. Dole ne mu dawo cikin hayyacin mu, mu ma mu rinƙa mishi addu'a Allah ya bashi ikon ɗaukan wannan jaraba, ya maida ma waɗannan masu sharri da makirci sharrin su da makircin su. Kuna kallo irin abubuwan da suke faruwa. In an da fa ba wai ba ta'addancin ba ne, suna ɗiban tattalin arzikin ma suna ƙirƙiran ta'addanci saboda kar ya yanke musu. To bare an datse su. So wallahi ta'addanci sai abin da Allah ya yi. Suna nan suna ƙirƙira. Yanzu muna ji sojawan Nijar guda nawa aka kama aka yi garkuwa da su. Ko ta ko'ina.
Challenges ne da
A awa ɗaya ba zai yiwu a bayyana maka su ba. In kuma an bayyana maka su, wallahi ƙwaƙwalwanka kai ka ce waɗannan ƙasashen namu sun riga sun gama tarwatsewa kawai. An daɗe
ƙulla ma ƙasashen mu
An daɗe ana ƙulla ma al'ummar mu sharri da makirci don mu rasa gane inda za mu dosa. Kullum so suke su gan mu mun zauna cikin bauta a cikin waɗannan ƙasashe. Mu kuma abun kunya, abun takaici, har yanzu mun kasa dawowa cikin hayyacin mu mu fahimci
waye su waye.
Daga cikin mu za a yi amfani da su a zo kuma a yaƙe mu, mu ƴan uwansu. Kai ko ka mamakin irin ƙwaƙwalwan da waɗannan mutanen suke da shi. Kai
mamakin irin lissafi.
Ya zo ya ce yana son ka, yana ƙaunan ka, amma baya ƙaunan babanka, kuma ya haɗa baki da kai ya baka guba ko ya baka makami ya ce ka je ka kashe babanka, ka je ka kashe.
Irin mutumin kai kana
Ya san inda ya dosa? Ya san halin da yake ciki kuwa? Ta iya yiwuwa ma baban shi ke riƙe da ragaman gidan, shi ke ci
Shi ke ci da iyalai.
To idan ya kau, kai ya za ka yi da su? Baka da ƙarfi. Kawai an wawantar da tunanin waɗansu jama'u daga cikin mu.
Mai da su
Da kai a yaƙi ƙasanka. A yi amfani da kai a yaƙi ƙasanka, wannan wani irin lissafi ne? Saboda kai ka ji daɗi, ka yadda ka
saida al'umma.
To wallahi irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a irin waɗannan ƙasashe, mu rinƙa roƙon Allah waɗanda suka riga suka ɓullo, wanda suke yunƙuri suke burin su kunno shi cikin al'ummar mu, Allah ya toshe shi, ya ruguza lissafin su. Allah ya maida ma masu ƙulla ma ƙasashen mu sharri da
ya
Ya Allah, kar ka sa haƙansu ta cimma ruwa. Ya Allah, abin da suke buri su jefa ƙasashen mu a ciki, Allah kar ka ba su nasara. Sai a ƙarshe ƴan uwa,
irin waɗannan
duniya ba tabbacin cewa waɗannan za mu iya magance waɗannan matsaloli, amma duk abin da za ka yi da halin
da ciki, kar ka bari
su raba ka da Allah. Kar ka yadda su taɓa imaninka. Ka kyautata alaƙanka da mahalicci, ka yawaita istighfari akan kurakuranka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da idan muka kiyaye,
ƙasarmu za ta zauna lafiya.
Idan har muna istighfari, Allah ba zai azabtar da mu ba. Amma in muka ƙyale istighfari, muka ci gaba da mururin mu kawai, iya abin da ke matsalar mu shine rayuwar duniya, ya za mu ji daɗi, ya za mu more,
to wallahi ba
mu maida al'amuran mu zuwa ga Allah, mu yawaita tuba, mu yawaita istighfari, Allah zai duba lamuran mu.
ya dawo cikin al'amuranmu, ya daidaita ƙasanmu, ya mana maganin masu sharri da lafiya. Babu wanda wani ya isa ya fito na fito da doka da hukuncin Allah ya zauna lafiya, wallahi babu wannan mutumin a duniya. Duk wanda ya fito na fito da doka
Allah
duniya ta naɗe. Samun waɗansu jama'u wanda za su rinƙa kira zuwa ga addinin Allah, su rinƙa istighfari, suna kiran mutane zuwa ga hanya
dai
azabtar da al'umma. Allah ya mana gudunmawa, ya mana jagoranci. Allah ka daidaita mana al'amuranmu, ka yassare mana matsalolinmu, ka ba mu waraka, ka toshe mana ƙofofin fitina.
Ya Allah ka
Maka. Ya Allah, duk wasu masu nufin mu da sharri da al'umman mu da sharri da makirci, Allah ka maida musu da sharrun su. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta,
nastaghfiruka
wa rahmatullahi wa barakatuh.